Wa magana an sha abun da rana na kacewa.
Allah ƙwarai ne kuma.
Kwarai kuma sai da kuka je wa magana in ta ɗauka sai ku ɗauka saboda duk wanda bai da haka.
Ba mu ga tsoro ba.
Wa kace ya ce da kewa ba wa gidan kuma zai ba da ne na ce shi kuma mutum ne sun kai da jiya a ne da baki da baki sai ka ce ya.
Ciyaman na Lagos tsoho ko sabo?
Sabon ba shi ne ya ba ta ba ta ba.
A to da sai dai haka ne abin da yana nan.
Yawwa.
To don Allah ku sai ya ƙara azama.
Eh, to yanzu dai amin ta bakin mata.
Eh, kowa.
Eh,
Kai.
Kamar dole mu tashi tsaye.
Dole mu tashi tsaye.
Abin da muke wallahi mutane gana.
Suna nan kan da mu. To ka san abin da za mu?
Eh.
Wallahi mu tashi tsaye duk inda haƙƙin ma'aikatan da yake. Mu ƙwato musu su, mu aza musu abun su.
To yanzu ka sa abu da yi daga nan mu fara Abuja haka kai duk inda ya kamata.
Duk inda ya kamata duk wannan suwakun kenan har inda ƙarfi ya ƙare.
Eh. Mu je, mu je, mu je.
Kai, ina haba, a'a, ai wallahi Allah ya haɗa ni da shi, da mun shi ne kabila Ubangiji ko da hanya Allah ya haɗa ni da shi yau da ni da kwamarai sai na ga wanda ya wani. Allah ya haɗa ni da shi ko da hanya.
To Allah ya muna da mutum ne. Ka ga wani ya yi wani su ne ko?
An kakar.
Eh, sai dai
A ta ƙare kwamarai da mun kai kabila.
A wanda ka kuma sa kasa.
Ƙwararri ce.
Ya ne.
Wallahi da an na roƙi Ubangiji ya haɗa ni da farko ga hanya. Ita gaskiya wallahi sai an faɗe ta.
Nan.
Bari mu faɗa maka.
Eh.
Zai yiwu a ce mu mata duk abin da za a yi ana mace mu baya, ba zai yiwu ba. Mu muna da daraja mata.
Eh.
Ka gane?
Ina jin.
Ka san abin da ya yi ciwo? Wai a ce duk zaɓen da kun kai na ma'aikata ba mace da aka ce yau ga ta sa matsayin shugaba.
A. Ƙungiyar gwamnati.
Ƙwarai, ko kun sa?
Ina jin ne. Ci gaba dai.
Kana ji?
Eh.
To ka a tafi nesa.
Eh.
Zaɓen da kun kai na kwanan da na ƙungiyar na ta. A waɗa maka da aka sa na iya cikin ƙungiyoyi.
To, wanda kana da mutum ba a yi da
Ka gane?
Eh.
To yau ina so in gane shin wai mu mata wani matsayin mu kanmu. Ko wannan ya kamata mu mata a taimaka mana.
Yanzu ina saka.
Ba ni ba gama wani saura.
Kin gama.
Ka san abin da nake so?
To ci gaba. Eh.
Ni yanzu ina da alfarma gare ku.
To.
Mu ne mata a samar mana abin da za mu yi sana'a cikin gida. Na ɗaya ka gani a ba mu tela, a ba mu furniture, a ba mu injimin niƙa.
Mata. Eh. Eh. Eh.
Mu koma gida muna yin sana'a, abin da muka samu mu kuma sai mu taimaki mazan mu.
Ma'ana ana cewa albashi ko kwata da yanzu ne kwata da hankali.
Ma'aikata na muka mata. Eh, ai ba illa ba ne. Eh.
Dama ita ƙungiyar lebo akwai. Riƙe shi, riƙe shi.
A'a, ai
Ai da na da ma ba a kuma da ne ba. Ba ku shi ne ne ba. Sai dai ko ka ka da ne ba ya ba.
Yanzu ina Abin da nake so ka sani ba kai shi wanda magana da ka faɗi gaskiya ne, ai mun goyon bayan mu tun da haka ku muka gaskiya ne gratuity da ya haka kuma ba shi ka so ba.
Gani.
Eh, sannan kuma da kuma ai ilimi ko ba haka ba? To shi ne ƙungiyar ne da wanga lokaci za mu iyaye sai mun ga kowa ya ba shi haƙƙi ne tun daga gratuity to a yi pension review an ana muku tun da kuma ake kuda da ake aiki da mu da ake duka suwa guda muka ci. Kwarar wanda za a ce ga shagon da kai shi ba shagon ma'aikaci.
A
Eh,
kuma da ba mu da da aka sa ka sa su yanzu ba
to yanzu wani abin da kyau. Fashila ka kwantar da hankalinka, insha Allah wata magana tana kai da shi kwata ba an kare.
Shi ba mu ba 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 ba
Ba kwata ba kwata
ba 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 ba
kwata.
To wallahi ba haka jikina ya ɗan dawo, amma akwai lokacin da na taka dan na ga da da muka haɗu ga ko
Yawa. Eh. Ai yanzu na nan
yau da na wallahi ba kan da sai dai ka ji na hau da amma tun da aka yi wa ga arziki kuma ka ce da ni ko ba da kwata ba ka ji ko To da ni za a alinta ko
Eh. Eh. To eh. Kwarai. Ba da wata ba a da ga kuma ka wuri ne kai.
ka yau a ko ya a ha ma da ko ko la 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 wallahi da ba za ka yi kankana ko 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 wallahi wallahi shi yasa ko ne ka kai wannan ko ba kwata ba shi ba shi ko masara ko dan shi wannan da za ka ce da aka ce wai ka kawo ba ko shi ma ko ko wallahi ba za ka ba
Eh. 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 To yanzu an ba za ka yi.
Sorry,
To yanzu a kai mun godiya ga ciyama wallahi. Eh. Ina.
Thank you very much, Rotary. Thank you for the marvelous presentation and the cultural presentation.
Quality for the contribution you have been giving to the state. We must recognize this your contribution and highly appreciate the effort of the Federal Global Center in attending to tertiary cases of health and even on tertiary cases of health. May Allah make this award to ginger you to do more, and may it benefit you and the entire state. I hereby present this award to you.
The next is Zamfara Radio. Zamfara Radio.
And on behalf of the state government, I, the representative of His Excellency, hereby present this award to you for the contribution of your station in sanitization, sensitization, and the entertainment of the state. May this award ginger you to do more, and may it be a blessing to you and a blessing to the entire state. I hereby present this award to you. May Allah make it beneficial to you and the state. So I hereby present.
The next awardees are Head of Service, Alhaji Haruna Sallau NNI, the Prime Editor, Comrade Zana, to be given by the
To deliver this award to you to express the fact that you have been very the best.
Alhaji Haruna Sallau NNI, please come forward for the award.
On behalf of the Nigeria Congress of Teachers, I wish to contribute to give you this award of merit in recognition of your services to the Nigerian Center on behalf of the organizations to the various member of the Civil Service by South Bangladesh and the present positions as the chairman of the Council. Congratulations.
Okay, the next is Pride FM. Pride FM.
Of main award for services that have been rendered to your organization, media organization, and promoting valuable services to the people of the organization. Giving them working environment and supporting them just is new achievements around the world. So I wish to thank you very much.
Mr. Chairman, I implore your permission to please, we are now going we can sit please. Comrade
Assalamu alaikum. On behalf of the Nigerian Labour Congress, I wish to present this award for your contribution to the development of our labor and Al'umma in general. Thank you so much. Masha Allah.
Please come forward for your own award. The representative of A Master. Mata masu dabara, you are pleased to come forward for the award. Ko na ku maza su samu. Mata masu dabara.
Assalamu alaikum. A madadin ƙungiyar ƙwadago na jihar Zamfara, muna ba ku wannan kyauta ko kuma ce gift saboda ƙoƙarin da kuke na karramawa, saboda ƙoƙarin da kuke wajen dabaru da na sana'o'i na yau da kullum. Allah ya sa albarka.
Next in the line of the Nigerian Union of Teachers, Nigerian Union of Pensioners, we have Comrade Babangida Umar Sani Tukri. Award to be given by our pioneer and veteran.
Ne na kowace shekara a duniya an keɓe ta don juyaye 'yan gwagwarmaya na farko masu neman haƙƙin ma'aikata. A yau shi ne wata rana da aka taɓa keɓewa ana irin wannan biki a cikin ɗaki. Duk bukukuwa irin wannan aka yi shi waje domin ma'aikata su ga hikimominsu da ayyukan da suka irin kayan aiki. A yau saboda ya kasance na juyayi. A yau ba biki ba ne. Ana juyayi na marasa ɗimbin jama'a, ma'aikata da talakawa, na rasa tsaro a cikin ƙasa. A nan na ɗan mai aiki da ke aiki ya rasa albashinsa. An gano ɗan fansho ya rasa fansho wata da watanni. Waɗannan abubuwa da sun tattaru sun sa mu maimakon mu biki sai mu juyayi. Kowace gwamnati aka yi ga ƙasa ta kasa ba da tsaro kuma ta kasa ba da haƙƙin ma'aikata, wannan gwamnati kasawa ce. Bisa ga wannan dalili, ko an baka sabon gida kana shiga, in kana da abin da za ka zuwa ko ka shiga. Don haka mun taru domin ma'aikata Waɗanda sun kai ƙwazo cikin wannan hali na juyayi, to a karrama su, kuma a nuna sun yi hikima, kuma gwargwadon halin da ƙungiyar ƙwadago da TUC ke jagoranci su karrama su da irin wannan hikima nasu. Wannan shi ne dalilin da yasa aka zaƙulo jama'a da ma'aikatu, musamman in group na farko, inda aka kira waɗansu jama'a da kamfanansu. An fara da musamman jama'a irin su Hanscom ko AA Master ko Kaula da dai sauran waɗannan kamfuna waɗanda gaskiya sun yi ƙoƙari a ƙarƙashin su sun samu gudanar ɗaukar ma'aikata ɗaruruwa da su ma sun yi yadda wasu ke yi ko sun samu kuɗaɗe su ke da ƙasashen waje da kowa bai samu amfani da dukiyarsu ba. Amma sun yi kamfuna, sun ɗauki ma'aikata, kuma jama'a na samun albashi ta wannan. Wannan ya kamata a gode masu. Gidajen kafofin watsa labarai sun yi ta faɗakar da al'umma halin da ake ciki na halin rashin kwanciyar hankali, halin rashin tsaro da kiwon lafiya, duka waɗannan an zai cancanta. Shi yasa a yau ake da MD na Federal Medical Center, wanda da yawan mun sha ziyartar asibitinsa saboda tsananin rashin lafiya. Za ka ga mafi yawa mamman lafiya sun kasa samun gado, amma jama'arsa na nan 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 da su domin su samu lafiya. Mai girma MD, mun gode maka, mun gode maka ma'aikatan ka da asibitin ka. Wannan ba ana siyasa ba ne, ana gode aiki wanda aka ba aiki ya iya ya ƙoƙari. Mun san yadda aka shiga ruɗu da rashin mai a cikin wannan ƙasa. Shi yasa aka karrama kamfanin Mega Station, wadda babu ranar aka tafi sun ka da zuwa kuɗi fiye da hankali, sun riƙe farashi da gaskiya. Wannan gidan mai bai taɓa kwana 3 ba shi kuma ba yana saboda irin wannan gwamnati ƙoƙari mun ga waɗannan ya kamata mu taimaka a kara masu. Akwai mata masu dubara, ila dai dubara ko gaskiya ne ta mace maku eh, amma kuma muna da tiratarki, muna da ƴan gaba waɗanda su suka fi taimako ga talakawa da naira 50 a kai ka haɓa gidanka, ka yi gare ko ba su wuri ba, su ne za su kai ka. To irin waɗannan aikace-aikace ƙungiyar kwana da TUC ta kula da su a wannan jiha, sai ta ga ya kamata a kama da kuma masu irin wannan aiki. Don haka mun ka dawo kuma ga ƙungiyoyi, sai muka ga ƙungiyar da ta kwana da ta ɗan samu kwanan sisi har tana irin wannan karamci, to ba za ta yi shi ba matuƙar ba a iya ba ta kuɗin shi ba. Don haka yau sai aka lissafa cikin ƙungiyoyi 30 da wani abu, sai aka ga ƙungiyar da ta miƙewa tana ba da maƙudan kuɗi don tafiyar da ƙungiyar ƙwadago, to ita ta yi namijin ƙoƙari. Don da ba ita ba, to da taron irin wannan ba zai yi ba. Don haka ƙungiyar malamai, kun karanta, an yi karatu, kun koyar, mun amfana, ita ce ta ɗai wanda ta fi zuwa ta bayan ta sai ƙungiya wadda kowane ya fara aiki ƙarshen rayuwarsa yana fata ya ƙare cikin wata ƙungiya, ƙungiyar yan pension. Ita kuma magana biyayya, a taho a ba da shawarwari, a yi kira a ansa, a ba da umarni a bi, to duk cikin ƙungiyoyi ba ƙungiyar da ta yi wanda ƙungiyar da tijai. Saboda haka ƙungiyar yan pensioners ƙarƙashin jagorancin Kwamnar Hassan, to ita ma ita ta zo ta ɗaya, ita ma tana za ta samu gagarumin kyauta irin ta yi. To wannan ne da dalilai su suka sa muka ƙara irin wannan biki yau, juyayi yau, maimakon a gwani irin ayyukan da aka yi, to sai mu zo aiki ka yi shi. Amma aiki to tun da albashi ne sai koma bashi. Addu'o'i da sauran bukatoci da aka faɗa na cewa a taho a biya a jama'a, to wannan shi ne daidai. Da wannan za mu fara ƙaddamar da yawa ɗan ta magana. Babu ƙungiyar da aka ci amfani a wannan ƙasa irin ta sani, sai ta yi taimako, sai ta ɗauki mahaukaci, sai ta ɗauki gajere, sai Sai ta ɗauki taɓaɓɓe, sai ta taimaki wanda ya rasa. Amma sai a tafiyar ƙungiyar ƙwadago ba ku ba da kuɗi, ba ku ba da gogoro ba, ba ku kawo da gogoro ba. Allah ya kace mai yayi. Mun gode wa salamu alaikum. Saboda kanin wani ita ta yi ta ɗaya wurin tsarewa kowane wata da ba da zunzurutun kuɗi da ko wata ƙungiya don taimakawa ƙungiyar ƙwadago. Don haka ƙungiyar gwamnati da ƙungiyar ƙwadago sun gode da ƙungiyar ka a madadin su duka ana hannun kawo wata babbar fifirida don ka shawo sanyin mai omega.
Nigerian Union Pension, our fathers, our mentors, our leaders, our everything. The farmer, every person that wants to farm, every worker wants to be want to show NUP,
Shugaban ƙungiyar Nigerian Comrade Hassan Lawal.
Pension,
Ga yana zuwa, ga yana.